اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To jiya mun ɗauko batu ana mana magana akan abin da ya shafi halitta ta Imamuna Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Sai aka yi mana batu cewa an halarci Imamuna Ali da manzon Allah cewa daga haske ƙwaya ɗaya, kuma manzon Allah duk ya kwatanta mana ta yanda shi wannan haske ya taho. A gani ko ya gwada mana yanda wannan haske ya taho har izuwa abin da ya shafi abin nan Abdulmuttalibi ko daga Abdulmuttalibi aka raba hasken gida biyu, kaso ɗaya zuwa Abu Talib salamullahi alai, kaso ɗaya kuma zuwa abin da ya shafi Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ce sai a nan suka rabu tun daga Adamu, tun daga tasowarsu daga hasken da Allah ya saka a tsatson Annabi Adamu, nan ne suka rabu, kamar yadda ake cewa taqallubaka fis sajidin. Kuma jiya an kawo mana wani batu a abin da ya shafi wannan Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah. Allah wasu suka tambayi manzon Allah cewa da wace luga Allah ya magana da kai? Sai yake ce musu Allah ya yi magana da ni da lugar Ali alaihi salam. Ma'ana kaga yanzu ai ni ina magana ko? Kaga ruwan da ya kaga ai Imam Ali Balarabe ne ko? Manzon Allah fa kaga lugar su ɗaya ko? To me yake nufi da luga? Lahani. Kaga yanzu ina magana, wanda ya san da muke mu'amala da shi ko a cikin rikodin aka yi zai ce wannan magana wane ce. An lura? To haka nan kuma ɓangare in ka ji jawabin sai in ka san inda ka je zaka ce wannan muryar sai ce, wannan muryar Malam Yakubu ce, wannan muryar Malam Turi ce ko? To shine abin da ake nufi da luga ta Ali. To a nan ne mun ce muku ai manzala ya ce sai aka kimsa mini in tambaya, na yi tambaya cewa Allah ne ke magana da ni, Allah kai ne kake magana da ni da kanka ko kuma Ali ne? Sai Allah ta'ala ya ce ni abu ne ba irin abubuwa ba, ba a siffanta ni da mutane, ba a kuma siffanta ni da abubuwa wanda suke abin siffantawa. Ya ce na halicce ka daga haske na, na yi Ali daga haskenka, kuma na ga cikin zuciyarka ba wanda ka fi so irin Ali. Shi yasa nake maka magana da sautin Ali dan ka ji daɗi, ka ƙara kuma sanin shi wannan Alin ya yake. Amma na ce muku an yi alanta a wannan ruwaya ko? An san alanta? Yawa, an yi alanta, an ce wani ne mai wannan aka yi wannan maganar da shi. Amma haƙiƙa ne jiya ne mun ji da manzo Allah ya gaya mana cewa wane ne ya gani. Kuma sannan abin da ba mu ƙarasa ba jiya a ciki, da bayan manzo Allah ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, Abu Jahil ya yi masa duk izgilin nan da ya masa, duk shi ma ba za mu kawo ba tunda mun sha faɗa a baya. To Imam Ali yana wajen, manzo Allah ya ce masa na tadda wani yawa. Imam Ali ya ce ai na ganka ko ina nan da kuka yi Isra'i da Mi'raji. An lura wannan saboda annabi bai faɗa ba ne Ali yake faɗa, bai sani ba ne Ali yake faɗa, ko kuma saboda ƴan wajen ne a ƙare musu wata bayanin ma ana wata ga wata. Suna ja annabi ya je Isra'i da Mi'raji ya dawo. To magana sun tambaye shi ya ce muryar Ali ya ji aka yi magana da shi. To sai Imam Ali kuma yake cewa da manzon Allah, na kaga baka ga wani zaki kwance daidai guri kaza ba? Manzon Allah ya ce eh na ga wannan zaki. Sai Imam Ali ya ce ai ni ne. Sai manzon Allah ya ce to ya zan gane kai ne? Shi wancan zakin da na gan shi ya mun wani kallo, sai na cire zobe na haka, sai na jefa masa, sai ya ɗauka ya haɗe. To in dai kai ɗin ne ba na abina. Imam Ali sai ya haka, sai ya cire zoben, sai ya miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Muhammad. To yanzu kaga Isra'i da Miraji haddawa kenan. Yawa an ce an ji murya kaga ba mamaki ce na ga wani zaki. Ka ana ja da Imam Ali dama Asadullahi ko? Yawwa, to saboda haka ya tada zaki a can inda ya je ɗin nan, inda aka ce ba wanda ya taba zuwa. Har ma mala'ika Jibril aka ce wuce ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To sai ya ce ya ga zaki a can. Imam Ali ya ce ni ne wannan zaki. Ya ce to ai wancan zakin na bashi zobe na. In dai kai ne kuma ya haɗe, in dai kai ne to aman. Kawai Imam Ali da ya haka Sai ya fito da zobe sai ya miƙa manzon Allah, sai aka yi salawat a wajen.
اللهم
Zan da Muhammad gani. To shikenan, to kaga wannan ya tabbatar mana da abubuwa da dama dangane da abin da ya shafi Imamuna Ali alayhi salatu wassalam. To bari mu ɗauki wani ɗan gefe yanzu a nan gun, gefe gefe za mu ɗauko kaman ƙwaya uku. Amma yanzu za mu ɗauki abin da ya shafi Imam Ali alaihi salam, matsayinsa kaman Ka'aba ne. An san Ka'aba ai, wanda ake zuwa aikin haji, kuma dama ai nan aka haifi Imam Ali. Yawwa, kaga ana cewa da Imam Ali shine Qur'ani, Qur'ani annati ne fassara wannan Qur'ani. An lura, kaga akwai Qur'ani rubutacce. Wannan rubutun wa sai ce in wani arama ne ya rubuta, ce arama malam baban gida ne ya rubuta shi, ko sai a kawo kuma kaset a ce wannan Qur'ani ne shi kuma karantacce, karatun waye shi ma a ce arama malam baban gida ne. A rubuta na a gan shi a rubuce a buɗe, in za a karanta, in kuma za a je sauti sai a kunna wancan shi ma ga murya ga. To shi Imam Ali da jikin da murya da komai alƙur'ani ne. Shi yasa ko ana ha maza ha mata, inda Ali an kashe shi to da an batar da Qur'ani. Amma samuwar Imam Ali ita ce ta wanzar da wannan alƙur'ani. Ba na cewa wane da wane da wane ne suka haɗa ba, ko kuma an rubuta a guri kaza, an rubuta ina ina. Allah ne fa ya ce mana mun saukar da wannan risala taka ne linaj'alaha a menene ma tazkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, wata kunne mai kiyayewa, wata kunne mai tsabar hadda, wata kunne ta kiyaye ta, wa ta'iyaha udhunun wa'iya. To wannan udhunun wa'iya din ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roki Allah ya zama wannan kunnen naka ne kuma kai ne. Saboda haka saƙon da manzo Allah ya zo da shi gaba ɗaya yana cikin Ali. Ko lokacin da aka je ana ta rugunsumin jagoranci, Imam Ali ya shagala ne da rubuta Qur'ani. Ba wani mutum an cewa ne ya kawo wani a dutse, wani waye, wasu su ce qul huwallahu ta fi bakara yawa, amma gara ta cinye wasu ɓangaren, wasu ya ce haka ba aka dinga cewa fa ko baka lura ba. To ba haka ba ne ba. Imamu na Ali yanzu muna da ga arama baban gida, ya haƙuri arama, ina ta tona ma asiri ko ga arama malam baba. Yanzu aka ce duk Kano ba mu sahabi ko muna da arama marubucin Qur'ani, ba mu da shi? Muna da shi. Saboda muna da Qur'ani mai tafiya gashi nan, ka gani? Shi yasa turawan mulkin mallaka, Allah tsine musu albarka, da suka shigo Najeriya ai haka suka dinga ta yanka aramomi, suka dinga suka ce suka je suka wani ciskadi, suka je suka tadda aramomi sun yanka gamba, suna ɗanɗana rubutu mai kyau na Qur'ani kuma daga ka ba tare da wai sun duba takarda ba. Wasu suna rubutun Qur'ani suka ce kai kai ka ce dan Fodiyo yana nan. Ai dai da wayannan ai dan Fodiyo ai musulunci ai yana nan ba zai yakuwa. To kuma haka yake, nan gani nan bari. Wannan saƙon da manzo Allah yana zukatan bayan Allah tsarkaka wanda Allah ya ba su amana, kuma ba maciya amana ba. Dukkanin mahaddacin Qur'ani ba ne mai amana, amma akwai amintattun Allah da suka haddace Qur'ani. Akwai mahaddatan Qur'anin da yanzu inda gwamnati za ta kaɗa kilili ta sa wasu tiriliyoyi tana watsowa, ta ce tana so a ɗan cancanza masa tsarin Qur'ani, in ya zama irin wannan makiya Allah mahaddatan ne suka zaura, za su iya mai da Qur'ani yadda gwamnati take so. Amma sai zama wannan ba zai yiwu ba, sai dai a sa mutum ya yi tafsiri ya fassara aya shi ma yadda ya ga dama. An lura a canza ta, tana magana akan kaza, a ce a wani ake wannan ne kawai ake iya, amma ba dai gundarin Qur'ani ba. To kaga Allah Allah kenan. To saboda haka sai manzon aka ce mana Imam Ali matsayinsa ɗaya da abin da ya shafi Ka'aba. To rawal Ibn al-Maghazali bi isnadihi an Abi Dharr al-Ghifari kenan, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah tsiran amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce mithlu Ali fikum, matsayin Ali a cikin ku, aw qala sai ya sami inda inda ce ko kuma cayi fi hadhihi al-ummati kamithli al-ka'aba al-mastura aw al-mashhura. A cikin wannan al'umma fa muna da wanda da shi da Ka'aba lallababbiya ko bayyananniya a abin nan akwai a cikin ku, cikin al'ummar sa ya ce a cikin ku fa akwai wanda da shi da Ka'aba duk ɗaya yake. Me manzo Allah yake nufi da wannan magana da ya ce cikin ku akwai wanda yake da shi da Ka'aba duk ɗaya ne? Yace mana an-nazaru ilaiha ibada, kallon Ka'aba ibada ce. An lura, ka kalli Ka'aba ibada ce. Har ba kuma kaga sai da Aisha ta ga hadisi ko manzo Allah ya ce zikir Ali wa nazar Ali, inji sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. An lura, to shine. To saboda haka kallon Ka'aba ibada ne, manzo Allah ya ce kallon Ali ibada ne. Har Shek Turu wata rana yake mana bayani da ya ce mana kallon Ka'aba ibada ce, kuma Ka'aban nan ko a jikin hoto take. Kaga hoto ko? Ka kalli hoton Ka'aba kaman ka je ka kalli wancan ce. Haka Malam Turu ya ce, shine ce saboda haka nema bai kamata ba, ko kuma bai ma cancanta, ko bai dace ba, ko kuma mace barkan mace ya haramta. Amma ya halatta mutum ya juya, in ka je za ka yi sallah sai ka juya baya bayan ka kalli Ka'aba. To darduma da take da hoton Ka'aba a jiki, mai hankali in kana gane hankalin mutum, in ka tadda shi ya sa ta zai sallah, darduman hoton Ka'aba yana gaba gare shi, to ya san matsayin Ka'aba. Amma duk wanda dardumarsa take da hoton Ka'aba a jiki ya je shimfiɗa ta, kaga Ka'aba a baya kuma yana sallah. An lura? Na taɓa zuwa wani gari aka shimfiɗa min darduma, Ka'aba ta yi wani waje, da na tashi na kabbara sallah, ashe kudu ne. An lura? Sai aka ce mana ai ba nan ne gaba, mace to ai da Ka'aba sai kusa ta nan haka. Ai ni dai inda na zo yanda aka shimfiɗa darduma haka nake sallah, bana tambayar gabas. An lura? Inda an shimfiɗa min darduma an ce ne aka shimfiɗa, to dama ina kaddara kawai an shimfiɗa min ita ne gaban da yamma, kuma zan kalli ina Ka'aba ta duba sai in sallata a haka. Saboda haka ni ba ruwa na, haka nace masa. To kaga abin da Malam Turi ya gaya mana kenan. Sai wani ya ce a wajen ne kaza akwai, sai ce a karmar kalla hoto fa. Malam Turi ya dariya ce ni tambaya, kallon mace ta shiga ta ba daidai ba, ta zo ta wuce ta gaban ta ka kalle ta, da zunubi ko babu? Kallon mace tsirara, sai akwai. To idan ba ita ce gundar, in hoton ta ka samu fa tsirara ka kalle ta, yaya? Yawwa, to Malam Ture ya ce masa haka yake ka bayan da ka san in ka kalli mace gaba da gaba tsirara ka yi sabo, in ka kalli hoton ta ma ka yi sabo. Haka in ka je gaban Ka'aba ka taɓa ta ka kalle ta ka yi ibada. Yanzu ma an kawo hoton Ka'aba kana mai kaddara ta da matsayin da Allah ya bata, ka taɓa ta ka kallace ta, ka yi ibada. An lura? Saboda haka ko Imam Ali ko a hoto ko suna, kila wani ya ce ina za mu ga hoton Imam Ali, samu sunansa. In ma yanzu kai kana daga cikin wanda ba su ganin cewa ba zai yiwu a samu hoton ba, to rubuta hoton sunansa bangwalele, sunan ma inda ya rubuta ya ga yana kama da zaki Aliyu. In kaga inda ya rubutu to ka kalle shi. An lura? Ibada kake yi. Ga gani ko? Haka in ka faɗa ka yi ibada. To saboda haka wannan misali ne da manzo Allah ya kawo mana, ya ce akwai mai matsayin Ka'aba a cikin ku. Yace annadar ilaiha ibada wal hajji ilaiha farida. Kallon ta ibada ne, kuma zuwa hajji wajenta a ziyarce ta farilla ne kan kowa. Saboda haka wilaya ga amirul mu'minin farilla ne akan kowa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kuma warawar Ibn Athir bi isnadihi an Ali qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inji Ibn Athir kin ya ce anta bi manzilatil Ka'aba tu'ta la tu'ti. Ba wasu an ce in su il fitnata la'atawa ko akwai kira da la'atawa, ta ce kai da Ka'aba ɗaya kake Ali, tu'ta, ya ce sai dai a zo ma, wala ta'ati, ba wanda ya isa ka je masa, in ji manzon Allah, sai dai a zo maka Ali, ya zaman ka duk inda kake. An lura? Wanda ya ga dama ya zo, wanda ya kuma bai ga dama ba ya tafi. Man sha'a falyumin, man sha'a to shikenan. Yace fa in ataka haula'i, ka lura? Yace fa in ataka haula'i alqaumi fasallimuha ilayka, yani alkilafa. Idan wannan mutanen sun zo ma sun ce ka ja su, kai ne jagoransu. An lura? Yace abin nan faqabil minhum, karɓi. Kar ka je ka ce kai ne na ce abi. In sun zo karɓe su. Haka manzon Allah ya ce in sun zo ma da wilaya karɓi. Wa in lam ya'tuka, in kuma ba su zo ba, fala ta'ti, kar ka je neman ta wajen su, ba ruwan ka, ƙyale su hatta ya atuka, har sai sun zo, kuma dole za su dawo, za su gama duk wasan da za su yi, kuma ba a dawo ba. An kama mana cewa an taɓa zuwa an tambaye shi, an ce masa yanzu dai a da daman dai ka san dai abin nan. Ce na'am. To saboda haka yanzu dai ga mu mun dawo. Eh, mun dawo. Ni ne fa Ali dan Abi Talib, makashin zaratan kwamandonin kafirai na Qurayshawa da dukkanin ƙabilun lissafa dama, kuma saboda haka ne a ce ka daina faɗin wannan magana, al'aimu ne muka da kanmu. An lura? To kamar haka sai suka ce masa amma akwai sharadi, za ka ja mu akan sunnar Allah da manzon Allah Sai suka ƙaro sunaye guda biyu, da sunnan kaza da kaza. Sai ce zan dai tafi da ku akan sunnan Allah da ta manzon Allah, amma wannan biyun ba da ni ba. Sai suka ce su kuma dole sai an haɗa da biyun nan. Sai ce to shikenan, ba ku zo ba kenan har yanzu. Sai koma, sai wani ya ce gani ni zan ja ku akan sunnan Allah da ta annabi da ta kaza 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 kaza. Ya ce baya na ka. Sai sa a baya ya rawani. An lura? To duk da ma dai yana da matsala ciya mai yawa. Shin ya zauna ciki ma ya fi ƙarfin ta, amma dai tunda ya sa a baya ya yi rawani. To haka aka yi. To amma a ƙarshe dai dole sai da aka zo ɗin, bayan an zo ɗin ne ga Imam Ali, kuma dai abin da ya faru yake ta faruwa, shi ma ba dogon tarihi za mu kawo, muna fitar da mahallin haja ne. Ai innahu idza arada an-nasu anhu wa lam yu'tamaru bi amri, idan mutane suka yi masa tawaye suka yi umartuwa da umarninsa, kanu humul muqassirina, to su ne suka takaita. Ka gani ko? Can din da yake cewa in ba su zo ba ka ƙyale su har sai sun zo maka. Daga Hakimi yake cewa a Tirmidhi, ma an san Tirmidhi ai kowa san shi, annahu qala, ya ce ba'ada a ruwayat zalika, bayan wannan wacce ruwaya din da aka kawo, ya ce fatta zaha minhu anna zalika ya'ani julusuhu fi baitihi, zaman Imam Ali a gida da yayi ɗin nan bai ce komai ba. Ka san suna ta fassara, to in haka ne ya aka yi in ya san shi annabi ya ce abi, ya aka yi zauna ya iya tashi, ai ya saba wa annabi kenan ko kaza kaza kaza. To kaji shine Tirmidhi yake cewa saboda haka zaman da Imam Ali ya a gida ya bar su ya ci gaba da rubuta Qur'ani da duk abin da ya sani na musulunci, komai ya Imam Ali ya rubuta ya taskace shi tsaf. Ka gani ko? Sai yake cewa to zaman nasa umarnin manzon Allah ne kenan, bi isharatu minan nabi, da ishara ne na annabi cewa la li khawfin, ba dan tsoro ba ne ba, wala li ajazin, kuma ba dan Imam Ali ya gajiya ba ne, ba dan an fi ƙarfin sa ba ne ba. An lura? Shine ya ce warawa ibn al-Athiri bi isnadihi an Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce anta bi manzilatil Ka'aba, ya ce ya alkai da Ka'aba, matsayin Ka'aba kake, ya ce tu'ta, ana zuwa maka ne, wala ta'ati, ba kai zaka je ba. Fa in ataka haula il qawm fasallimuha, ya ce ilaika yani al-khilafa faqabil minhum wa in lam ya'tu. To shikenan, kaman bayanan na koma, ka gani ko? To shikenan sai ke ce mana ba dan tsoro ba, ai innahu idza arada an-nasu anhu, idan mutane suka yi masa tawaye, walam yu'tamaru bi amrihi, ba su umarnu ba da umarnin da aka yi na Allah ko na annabi ko kuma na Alan, kanu humul muqassirin, su suka takaita, wala taqsira minhu, ba albane ya takaita, kama law arada an-nas anil Ka'aba, kamar yadda kasan in mutane ba su je Ka'aba ba, walam yaqsuduha, ba su nufi kuma su je ta ba, falam istadbaruha ako bal istadbaruha, suka bata baya, fa zalika la yadurruha, wannan ba zai cutar da aka Ka'aba ba, wala yanzilu kuma min qadariha, kuma ba zai sauke ta daga matsayinta ba, tana nan da ita ce Ka'aba, ko ba a zuwa sunanta Ka'aba. To Ali jagora ne ko da ba a bi shi ba. Wallahu almusta'anu, Allah madaukakin sarki shine abin nan me ba da tallabi a gare ka ya Ali. To wannan kenan ta gefen abin da ya shafi wannan ɓangaren. To zan so mu ƙara taɓa wani ɓangaren shi ma tun da ɗan tsallake-tsallake za mu yi. Wancan an ba mu a matsayin abin da ya shafi Ka'aba. To za mu ɗauko Ali waziru Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma mu ji ɗan takaitacce abin da muka samu muka ɗan rora, tunda ba komai da komai ne zai zama a ce an yi istifa'insa a wannan lokaci ba. To kaga waɗanda suke jayayya da inkari akan matsayin Imamu na Ali alaihi salatu wassalam, to ko ta nan wajen ina ganin ya kamata a ce sun yi wa kansu gyaɗar malam turi, ko haka ake ja? An ce gyaɗar dogo, yawwa. To ka gani, shi wa kansu gyaɗar dogo, ya zama tana cewa mutum ko dai ya tafi makaranta ya yi karatu wanda ya amsa sunan karatu, ko kuma ya bibiyi malamai wanda suka amsa sunan malamai, ya san kuma suna riƙe da amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya musu tambaya ce tsakaninku da Allah da gaske ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zai bar duniya ya nuna wanda za a bi a bayansa, ko kuma Bayan manzon Allah ya yi shahada, da zaɓen ne aka tabbatar kuma zaɓen ya inganta. To kaga sai ya zo, tunda ka bashi amana, ka ce tsakaninsa da Allah, kai dai baka san komai ba, ya gaya maka. To kaga dole shi kuma in ya san menene amana, sai ya tsaya ya maka batu na haƙiƙa akan al'amarin ba tare da ya yi maka ɗungushe ba a ciki ko. To shine. To saboda haka wannan batun da za mu kawo kenan akan abin da ya shafi Imam Ali alaihi salatu wassalam, cewa shine waziri na manzon Allah. A rawar Ibn Asakir bi sanadihi an Mutayr an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce mana inna khalili wa waziri wa khairu man akhlifu ba'di. Ku sani masoyina, khalilina, an san me ake nufi da khalili, wa waziri kuma waziri na wanda in bana nan shine a madadina, wa khairu man akhlifu ba'di, da kuma mafificin duk wanda na bari a bayana. Yace ya qadidaini, wanda in ana bi na bashi shine zai biya bashi na, wa yanjizu maw'udi, kuma shine wanda zai zartar da alƙawari na. Alƙawari aka yi min za a ban wani abu a bashi a madadina, ni ne alƙawari zan ba da wani abu, zo ka gaya masa ka ce muna da alƙawari da kai, ko na yi ma wasiya zai zartar. Ya ce Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib ne radiyallahu anhu. Da yake littafin duk namu ne na gida na sunna, shi sai zaka je radiyallahu anhu ake cewa, ko saboda isaf uqulul ikhwa wal akhwa kenan. Warawa al-Haythami an Ibn Umar, a Haythami ya rawaito daga Abdullahi dan Umar ya ce a qala baina ana ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dhillin bil Madinati wa nahnu natlubu aliyan. Ka gani ko, wata rana da ni da manzon Allah, in ji shi Ibn Haytham, ya ce suna zaune a wata inuwa suna neman Imamuna Ali. To wanda kamar zai mana tsawo, ina so in samu yan gajejjeru wanda zan abin nan ne. To shikenan, ya ce masa Ali, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ruwaya wacce ta Ibn Asakir ko ita za a bar a sake wata maimakon ta allura ba ta Ibn Asakir ɗin nan gaba. Ina so in kama mana batun cewa abin nan akhi wa waziri ta qadidani, ya ce ya Rasulullahi, yake ce ma ya Rasulullahi, qala anta, manzala ya ce masa zalika azri wa shikenan, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin. Shikenan, bari dai mu kawo wannan ta Haithami din. To shikenan, ya ce a cikin wata inuwa muka ga Ali, wa nahnu natlubu aliyan, ni da manzala muna neman Ali. Idza atai abin nan intahaina ila ha'idin, sai muka je jikin wani bango. Fa nazarna ila Ali wa huwa na'imun fil ardi, muka ga Ali kwance a ƙas. Wa qad agabara, yayi jikinsa ya ɗanyi ƙura. Fa qala, sai ya ce masa la alumun nas, manzala ce bana zargin mutane, ya kunu abin nan yukannunaka Aba Turab, wanda suke ma kinaya da Aba Turab. An lura, sai yake cewa fala qad ra'aitu aliyan taghayyara wajahu washtadda dhalika alaihi, faqala ala radita ya Ali. Manzala ya ga Imam Ali cikin wani yanayi, saboda ka san jarabawa in ta kai jarabawa, in mutum yana tare da su malam turi yakan gane wani lokaci wani hali an shiga na al'amarin a harkance da yan uwa da sauransu. Sai manzo Allah ya ce masa ya Ali, ala radita ya Ali? Kala bala ya Rasulullah. Ya ce baka aminta ba ne ya Ali? Ya ce na aminta ya manzo. Kala anta aki wa waziri kuma ta kadidai ni, kai ne dan uwana kuma kai ne waziri na kuma kai ne mai biyan bashi na. Wannan duk an gane abin da ake nufi na wasici dai. Watan jizu maw'idi kuma wa tabri'u zimmati, kuma kai ne mai kubatar da zimma wani abu da yake a kaina na alƙawari. Ko misali idan mutum ya bar duniya, la sama Allah, manzo Allah bai bar duniya ana bin sa bashin sallah ko azumi ba. An lura? To wanda yake tabri'iz zimma shine wanda in mutum ya rasu, shi in mutum bai da lafiya, shi yasa ake so ya rinka ga waliyinsa. Waliyi kuma shine ga kowa babban ɗanka. In ana bin ka sallah ko azumi ko na alƙawari da kai zaka bai wani, sai ka gaya masa in ka bar duniya yanzu wannan abin ya koma kansa. An lura? In ma baka gaya man ba, shi wajibinsa ne ya tambaya. In ana bin babansa sallah Ko azumi ya tambayi babansa, ko kuma inda bai da lafiya an kiyaye masa ko bai gida. In ya zo yana zuwa za a ce to babanku ya rasu amma ya fara rashin lafiya tun daga lokaci kaza zuwa kwana kaza. A wannan lokacin bai samu daman azumi ba. Ko da yaushe ma yana cikin bacci bai yi salloli ba. Sallar ta faɗa kansa, a ta dawo kan wa yanzu? Ta dawo kan babban ɗansa, kuma shi ba fa za a tambaye shi ba a kabari uban, saboda Allah ya riga ya tsara wannan ulal arham abin nan ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Saboda haka mutum sai ya gane tun wuri ma in babanka ana bin sa azumi ya rasu da su sallah, ba nauyin fa ba fa akan sa yake ba, yanzu akan ka yake, ba ruwan Allah, kai za ka yi istifa'in wannan abun. An lura mana wannan gana girgiza kai ko? Yawwa. To saboda haka kai ne za ka yi istifa'in wannan abun na ibada da yake kan. To shine manzo Allah yake kwaranta Imam Ali da haka. Ka gani ko ɗanka na cikin kishi ya ga wannan, amma manzo Allah yake gaya wa Imam Ali wannan. To sai yake cewa faman ahabbaka fi hayatin min fi hayatin ya ce minni faqad qada nahabahu. Yake cewa duk wanda ya soka ya Ali a rayuwa to yana tare da ni, kuma faqad qada nahabahu, ya cika Allah alƙawarinsa. Wa man ahabbaka fi hayatin minka, haka kuma idan mutum ya soka a rayuwarka, ka gani ko a lokacinka, ba'adi a bayana, ya ce khatamallahu lahu bil amni wal imani. To wannan mutumin Allah ya cika masa zuciyarsa da aminci da imani, ka gani ko, kuma wa amanahu yawmal faza'i, kuma ka gaya masa Allah ya amintar da shi ranar firgici, bai daga cikin wanda za su razana. Saboda haka albishirinku muwaluna li amirul mu'minina, manzo Allah ya ce a gaya muku Allah ya ce kuna cikin aminci kuma ku masu imani ne, sannan kuma ya ce ya lamunce muku matuƙar kuna tare da wilayar amirul mu'minina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar firgita ba ku daga cikin wanda za su firgita. To Allah ta'ala ya taimaka mana. A ranar firgita nan iya lahira ne? Da za a cikin Qur'ani mun kawo ta firgici da ake ko? To har wannan firgicin ana magana tun daga nan duniya, inda kana tare da Ali to ba ka da razani, ba ka da tsoro. An lura ba za ka yi wannan firgita ba kai har abada, dan haihata min nazilla ne. An lura? To shine. To saboda haka wannan kenan. Sai yake ce muna wa man mata wa huwa yubghiduka ya Ali, duk wanda ya mutu yana kinka, ya ce mata maitatal jahiliya, yayi mutuwar jahiliya. An lura? Yayi mutuwar jahiliya. Ka gani, yuhasabahu Allahu bima amila, Allah sai ya masa hisabi akan duk abin da ya aikata fil Islam, a nan musulunci. Me an hisabi? Me yasa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Me ya dalilin ka? Me yasa ka yi sallah? Me yasa ka yi min azumi? Me duk wani abu da ka zai, me yasa ka je haji? Me yasa ka je kai kaza? Alhalin baka tare da Ali. Kun lura da wannan abun? Kamar mutum ne fa bai daga cikin muƙaddara a ce wasu ma'aikata ne, ko kamar da a ce ina yawan kawo misali da soja saboda su ne aka fi samun punishment idan abu ya ɓaci ko? Shi ba soja ba ne, lokacin ɗaukar albashin sojoji ya je, ya zo bankin sojoji sai je ya hau layi da ATM ɗinsa, an lura? Ko ya je kai zai karɓi albashi, aka je kowa yana gabatar da abin nan ɗinsa ko? Kuma ya zo a matsayin shi ma soja ne, kila ma gandare nan ƙato ne ya tsaye ƙememe. Da za a miƙa man kuɗi sai aka ce masa to kawo abin nan da inda kamar yadda ake cewa la tanfazu illa bi sultan, kawo sultani ka sultani shine abin nan me ID card za a nuna ko? Sai ce ai shi ko ya manto nasa a gida. An lura? To kaga nan ma zai a ce faɗi bota ɗinsa na card nasa ko serial number na wannan ɗinsa, nan ma ce sai ce ya manta. Na'am. To kaga tun daga irin waɗannan matakan da za a ɗauko ya kake gani, kila dama akwai wasu a gefe za a ce wannan naku ne ko ba shi wannan na zaunan ba sai ya sha wahala, ce wannan wane ya ce wannan fa naku ne, yawwa. To kaga za a je a kunna shi kenan ko? To irin wannan, to ku duba fa aka ce idan mutum ya je lahira Allah zai masa hisabi akan duk abin da ya aikata a cikin musulunci. Ba fa wani sabo na waje ba, a'a musuluncin me yasa kai? Ba da na an gaya mana ba cewa Allah ya bai sai da Zahara khumusi na ƙasa, a wani a wata ruwa aka da iska da ruwa na sha, duk sadakin sai da Zahara ne. Yace kuma haramun ne maƙiyin Ali da Zahara ya taka ƙasar wannan, haramun ne ya sha ruwa, haramun ne ya shaƙi iska, haramun ne ya rayu a ƙarƙashin rufin saman nan na Allah ta'ala.
Har nake cewa inda wasu ne aka faɗa a kansu. Ko? Ana ce yanzu to Ali kashe maƙiyinsa yake? Kuma hukuncin maƙiyin Ali aka kashe shi kenan tun Allah ya ce haramun ne ya rayu a doron ƙasa? A'a, ba haka ba ne ba. Ma'ana kaman mutum ne bai biya kuɗin haya ba a gida, ko? Ƙila yana ganin ba wani abu, bai san akwai ranar da za a zo karɓa ba. Ya dai ga gidaje sai zo ya tare ya komai, ko ake ta rayuwa. Wata rana sai aka aiko masu karɓa kuɗin haya, ko? To shi kuma bai biya ba. An lura? To kamar haka ne. Sai gobe kiyama ne. Ma'ana ya zauna haram, ya sha ruwan haram, ya sheƙi iskar haram, ya ga hasken rana na haram, ya kwanta a ƙarƙashin rufin Allah na saman nan haram, komai da ya a doron duniyar nan haram. Sai ya je lahira za a tambaye shi a ce a ba shi bil, ya biya Allah. Ya biya Allah. Da me zai biya shi? Yana da abin biya? Babu. An ce inda mutum zai mallaki duniya da abin da yake cikinta sau 10, zai iya ba da ita wannan rana don ya fashi kansa. Tambaya, a can yana da shi? Babu. Me Allah ya ce mu biya shi zaman mu a doron ƙasa? Mu so Ahlul Bait Rasulullah. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. To kun ga alal aqalla a wannan kenan. Sai dai Shahabuddin Ahmadu bi isnadi ya kawo daga Asma'u binti Umays radiyallahu ta'ala anhu wa anha qalat, tace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kulu, yana cewa Allahumma inni aqulu kama qala aki Musa. Allah, ni ma ina faɗa irin yadda dan uwana Annabi Musa ya ce, ij'al li waziran min ahli. Annabi Musa ya roƙe ka ya ce ka sanya masa waziri a cikin ahalin gidansa. Ya ce to ni ma ij'al li waziran min ahli aliyan akhi ushidid bihi azri wa ashrikuhu fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Haka manzon Allah ya ce. Yanzu manzon Allah ya roƙi Allah kenan ko cewa to shikenan duk an san fasarar, ba sai na ƙara faɗa ba. Warawal Qanduzi Alhanafi bi isnadihi an Jabiri bin Abdullahi al-Ansari. Qanduzi, Sulaiman al-Qanduzi ma abucin yana biyu al-Mawadda yake cewa an rawato shine yayo ruwaya radiyallahu anhu ma kenan daga Abdullahi al-Ansari ko Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu ma kenan. To shine kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce wata ran manzon Allah ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala istafani wa katarani wa ja'alani rasulan wa anzala alayya sayyidul kutubi. Yace hakika Allah madaukakin sarki ya zaɓe ni kuma ya katartar da ni, ya sanya ni ma'aiki, kuma ya saukan mini da sayyidul kutubi. Wanne ne sayyidul kutubi? Shine alqur'ani. Fa qultu, sai na ce masa, in ji wa? In ji Abdullahi, Jabir bin Abdullahi, na ce masa, okay, manzon Allah ne kenan. Fa qultu, sai na ce ilahi, ya Ubangiji na abun bautata, wa sayyidi, shugabana, innaka arsalta Musa ila fir'auna, ka aiki Musa zuwa fir'auna, fa sa'alaka an taj'ala ma'ahu akhahu Haruna waziran, sai ya roƙe ka sanya masa dan uwansa Haruna ya zamo wazirinsa, ya shiddu bihi adaduhu, ya zamo dantsansa, ma'ana dai ya ƙarfafi dantsansa, ma'ana kinaya ce, isti'ara ce, an lura cewa ya ƙarfafi dantsansa, ma'ana ya dafa masa wa abin nan, wa yasaddiqu bihi kuma qawluhu, kuma wa yasaddiqu bihi qawluhu, kuma sannan ya gaskata maganansa da a gaskata maganansa da shi abin da ya shafi abin nan Haruna. Wa inni as'aluka, ya ce to ni ma ya sayyidi jagora na wa ilahi abin bautata, ni ma ina roƙonka an taj'ala li min ahli waziran tashuddu bihi adadi, ni ma ka sanya mini waziri daga cikin ahalina, ka ƙarfafi bayana da shi. Faj'al li aliyan waziran wa akan, ka sanya mini Ali ya zama waziri na kuma ɗan uwana. Waja'al shaja'a fi qalbihi, ka sanya gwarzantaka a cikin zuciyarsa. Wa albisuhu haiba, ka sa masa haiba ala aduwihi, ga dukkanin maƙiyansa, in ya jin shi ya ji ras, da ya ga Ali ya ji ras, a ce ta ɓaci. Irin mutanen da suka haɗo gido ga su kashe manzon Allah ɗin nan, suka zo ka hau duwatsu bayan abin da ya faru na tabbatar da waziji na Amirul Mu'minina, da aka taho hanya suna hango Ali, suna gane idan annabi ya gaya wa alhanya da matsala, attention ɗin da Ali yake yi, takun da yake yi ma na daban ne. An lura? To saboda haka tunda suka hango takun da Ali yake yi bayan manzon Allah, ya yi dama, ya yi hagun, ya zo gaba, ya koma baya, ya ɗaya kai sama, tun daga nan da sa hango suka ce ta ɓaci.
Suka ce a ruga, Allah ya ku ruga, daga gani ma an gaya masa ma muna nan, da mun zo ya sani zai sassabe Allah ko aka ce eh, to shikenan. Sai ku da suke gangarwa daga duwatsun aka zo, kama annabi ya ƙaraso wajen da mai Imam Ali ya je jikin dutsen. To shi kuma Imam Ali inda ya kai sara ba wai sai ya dube ka ba, inda ana wajen an lura ko da haka yayi ala taqdiri ya kaddara haka yi, to wanda aka yi na faɗin amruhu idza arada shay'an, waye wannan? Allah ko amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. To haka Allah ya ara Imam Ali kun fa yakunu. Shi takobinsa ba sai wai ya saita ba, ba sai kuma ta gaba ya tare ka ba, ko haka yayi ta baya zai same ka. An lura? To saboda haka takobin Imam Ali salamullahi alaihi irada ce ta Allah, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu ne abin da ya shafi ga yawa jini na wuce, haka suke cewa. To shikenan sai ya zamo manzo Allah ne ya roƙe shi ka san masa shaja'a, ka sa masa haiba kuma ga dukkanin maƙiyinsa in ya ganci ya ji ras. To Allah muna roƙonka ka ƙara wa su malam Zakzaki irin wa'annan domin kakansa Imam Ali, ka ƙara wa su malam Turi zakin malam Zakzaki hafizahumullah. Wa huwa awwal man amana bi, yace shine farkon wanda ya imani da ni, wa saddaqani ya gaskata ni, wa awwal man wahada Allah ma'i, wanda ya fara kadaita Allah da ibada tare da ni. Wa inni sa'altu zalika rabbi, manzo Allah yace na roƙi ubangiji na wannan, kuma azza wa jalla mai girma da buwaya, fa a tsanihi kuma ya banihi, fa huwa sayyidul awsiya, Ali shine shugaban wasiyai. An lura alluhuqu bihi sa'adatun, dan faruwa da Ali sa'ada ce, arziki ne. An ce mana gobe kiyama mutanen lahira an ce minhum shaqiyun wa sa'idun, akwai shaqiyu akwai sa'idu. An gaya mana kuma amma alladhina su'idu ga aran mana, amma alladhina shaqu ga sunan, an gaya mana su ne yan wuta. To shaqi, to saboda haka dan faruwa da Ali, wannan mutumin da ya dan faru da Imam Ali salamullahi alaihi, to fa huwa fi sa'ada, wannan abin nan sa'ada ce haɗuwa da Ali. To saboda haka jama'a ɗinnan sunan kowa a cikin wannan sunansa Sa'idu. Shi Sa'idu sunan kowa da kowa ne. In dai kana tare da Ali to sunanka Sa'idu, mai arziki, ka samu sa'ada. An lura? To saboda haka wannan kenan. Wal mautu fi ta'atihi, mutuwa cikin biyayyar Ali, ka mutu kana me biyayya ga Ali ibn Abi Talib, shahadatun. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Mutuwa kana biyayya ga Ali shahada ce. Wasmuhu fi taurati maqrunun ila ismi, sunansa a cikin at-taura haɗe yake da sunana, inji manzon Allah. Ka gani ku? Wa zawjatuhu siddiqatul kubra ibnati, wa ƴata ce, matarsa Siddiqa al-kubra ƴata ce, kuma wa ibnahu sayyida shabab ahlil jannati ibnaya, ƴaƴansa shugabannin samarin gidan aljanna ƴaƴana ne. Wa huwa wa huma, da shi da su, wal a'imma, da a'imma min ba'dihim da zo bayan su, hujjajullahi ala khalqihi, sune hujjojin Allah akan halittun Allah ba'dan nabiyina, in ka cire annabawa. Wahum abwabul ilmi, ba an ce ana madinatul ilmi ba, wa aliyun babuha. To da Ali da a'imma, manzo Allah ya ce mana hum abwabul ilm, sune hanyoyin kofofin ilimi. Inda ilimi ake nema, a nema a wajen su. In fasara kake nema, ka nema. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. To shine yake cewa a fi ummati, a cikin al'ummata kenan, sune abwabul ilmi fi ummati. Man tabi'ahum najah, duk wanda ya bi su ruwa tasha. Duk wanda ya bi ƴaƴan annabi to ya tsira minan nari, daga wuta. To Allah mun bi su, ka tsayar da mu daga wuta da rahamarka, ba dan ƙoƙarin mu ba. Waman niqita da bihim hudiya, duk wanda ya koyi da su ya shiryu ila siratin mustaqima. Wannan duk wanda ya koyi da su to shine akan siratin mustaqima. Lam yahabillahu mahabbatuhum li abdin illa adkhalahul jannata. Allah ba zai taɓa yin baiwar san Ali ba ga bawa face ya saka wannan bawan a aljanna. To Allah ka mana baiwa, ka sani ba sai mun faɗa ba, muna ƙaunar Ali ƙanan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar mana da alƙawarinka na wannan aljannar dan darajar Ali da Muhammadu da Fadima da Hassan da Husaini. Allah maɗaukakin sarki ba dan ƙoƙarin mu ba, ba dan mun isa ba. To zan ya mana da zango ana Akwai abubuwa da na tsaro wasu group group wajen kala huɗu ne, amma yanzu guda biyu ne mana. To ai mana haƙuri saboda diƙul waƙa, kuma na san cewa akwai masu fita wasu abubuwan yanzu. To alhamdulillahi, wannan dai alal aƙalla shine nassan wanda muka karanto abin da ya shafi malamai suka rubuta a cikin littattafai. Kamar yadda nake cewa, littafin da muke amfani da shi a wannan zaman a yanzu ana kiransa da Qadatuna Kaifa Na Arfuhu. Yana nan, littafi ne babba, alal aƙalla ina ga zai kai mujalladi ko 9. To babba ne, in mutum ya samo shi to za a sha karatuttuka a ciki. Kuma wannan tsaraf ɗinsa ne muka shiga muka ɗan ɗauko wasu abubuwa daidai da mu ƙananun ɗalibai a nan makaranta, kuma daman karatunmu na makaranta ne. In mutum ya ji muna faɗa, to wannan a makaranta ne, an lura. Saboda haka in ka je ka saurara ma, to karatun makaranta ne kake ji. Shi kuma ilimi kaga in karatu ne ake a makaranta, ana karantar da abin da aka zo kai ne, mutum ya zamo ya sani. Idan ka tashi za ka yi tabaligi a cikin al'umma, kaga ba kowa ne kowane abu za ka gaya ma ba, sai ka zazzaɓi daidai da shi. Ko yanzu idan uwa ta je kasuwa ta yi wace fa ne, ko sa'a taruhu da tumatiri da tattasai da nama da kuli-kuli da waye, in ta zo gida 'ya'yanta kowa ta san daidansa. Wani ma kila bobo kawai za a so mai shine rabansa. Amma kaga ba zai yiwu a ce idan aka zo wanda aka siya bobo a kawo masa tsire wanda ya sha yaji da kuli dandakakke a gutsutsura a saka masa a baki, zai yiwu? To haka yake ilimi a makaranta. Idan ka ɗauke shi, in ka je al'umman nan, kowa a kowanne level ɗinsa bai wuce bobo ba. Kaga level ɗinsa bai wuce bobo ba. Saboda haka idan mutum ya je ba a makaranta ba, ko kai ba littafi a gaban ka ba, hujja kai ka za ka ga mutane ba, sai ka kwaran kwatso wata magana mutum ya dara ko. Wata rana akwai wani, bayan mun tashi nan daga makaranta, ya je wani waje sai yake cewa an ce Imamu na Ali alaihi salamu shine ya yi magana a madadin Annabi Isa a tsumman goyo. An lura na sai da Maryam. Imam Ali ya ce shine ya yi wannan maganar, shi aka aiko, kuma Allah bai aiko wani ba annabi ba face ya haɗo shi da Ali. An lura, amma Alin nan jujjuya shi ake. An lura, mun ji ayyan da suka yi jiya. Manzon Allah ya gaya mana da shi da Ali da Fatima da Hassan da Husaini sai da suka yi shekara 40,000 tun ba duniya suna bauta Allah, sannan Allah ya yi duniya. Bayan Allah ya yi duniya, suka yi shekara 14,000 suna bautan Allah, sannan Allah sai ya yi Adamu. Ga 40,000, ga 14,000, an haɗa nawa? 54. Tun da ba duniya, a ina ne ake waccan 40,000 ɗin? Idan aka ce ma wancan 40,000 ɗin da aka yi ta, to ta fito waccan da aka ce mana yawman kana miqdaruhu 50 alfa sana. Wuni a can za a auna shi da shekara 50,000, wuni ɗaya, wuni ɗaya shekara 50,000. To idan wunin wancan shekarun da aka yi shekaru 40,000, duk wuni na ranar wannan shekarar shekara 50,000 ne. Ka je ka sa calculator ka buga. Ba mun taɓa buga nan ba ta ce mana ba mu da hankali ba ta san ko ai mun taɓa buga a nan muka ce mu shekara 50,000 ma muka ce mana, sai muka buga na shekara ɗaya, sai ta ce duk ba mu da hankali nan, ya za a yi ta gano wannan abu ko baka lura ba? To balle na shekara 40,000 da annabi yi, kuma 40,000 ɗin can duk wuni a can, tunda ba duniya a can ne. Kuma daman jiya ya gaya mana wannan bishiyar ta faro daga aljanna ne. To a can wuni ɗaya shekara 50,000 ne. To wuni ɗaya shekara 50,000, duk shekara ɗaya wuni nawa ake mata? Ɗari uku da me? 360. To shekara 50,000 sai 360. Yanzu inda za ka buga calculator da ka sha mamaki, in ta sama danna ma turanci kai wani irin bagidaje ne, ya za ka yi ka turo mata wannan abu aka. To shekara 50,000 so 360, kuma aka ce mana a linka ta ta koma 40,000. To bayan an yi wannan duniya kuma aka zo aka yi shekara 14,000, sannan Allah ya halicci Annabi Adamu. Sannan shi ne tushen tsatson da aka sako su, ya ce suka dinga towa tare da Ali, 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 har sai da aka zo kan Abdul Muttalibi. Sannan Allah sai ya fito da hasken daga Abdul Muttalib ya raba shi gida biyu, sai ya saka ɗaya a Abdullahi, ɗaya a yawa. Ya ce ɗayan Abdullahi ni ya haife ni, aka kaddara mini annabta da risala.
Abu Talib ya haifi Ali, shi kuma aka kaddara masa imamanci da shaja'a. Haka ne ko? Muhammad wa ali Muhammad. To kaga wannan mu muna faɗa ne abin da muka gani a makarantar iyalan gidan manzon Allah ko? Kuma wannan mu shine imanin mu, kuma wanda shi bai zo wannan ba, za dai mu faɗi cewa an ce in ba wanda bai ba Ali ba ga matsayinsa in ji manzon Allah, shi kuma wa ma yantiqu anil hawa in hu illa wahayin yuha. Idan ya ji kalma ta muni ko ta cewa dan wuta ko mutum kafiri ne, ba mu ne muka kafirta ba, mun gani ne a nan sai muka faɗa. Saboda haka ba takafiri muke ba, muna isar da saƙon da manzon Allah ne ya faɗa. Kuma daman a ranar ya ce faliballigh shahidi minkumul ga'ib, wanda ya zo ya sanar da wanda bai zo ba, wanda bai zo ba ya ji, shi kuma ya sanar da wanda bai ji ba. Me ƴaƴa ya sanar da ƴaƴansa da jikokinsa a family ɗinka gaba ɗaya. Kar ka yarda ka bar duniyan nan kun yi mu'amala da wani mutum baka taɓa furta masa cewa annabi ya yi wasiya ba. In ko ya je lahira baka taɓa gaya ma ba kuma kun yi mu'amala da shi, to ka samu matsala a rayuwarka. Domin riƙe ka zai gam, ya ce ya aka ka san da ka ba gaya mun ba. Amma in ka gaya masa ko da zai sha murtuke, ce baba ashe annabi ya yi wasiya, Allahu akbar, hajin ban kwana, ashe a nan ne ya ce ga wanda za a bi a baya ko da baka faɗa ba. An lura? To me zai ma hana ka gaya baba? Ya ce manzo Allah an ce yayi wasiya a hajin ban kwana a ranar 18 ga watan Zulhijja, hajinsa na farko kuma na ƙarshe. Daman yayi aikin hajin ne don ya gwada mutane yadda ake aikin haji, kuma ya tabbatar masu da wasiyinsa a bayansa. Ya ce Ali ne shugaba, in baya nan shi za a bi. Baba haka manzon Allah ya ce, ili ci ta shirga nan ka fara ibo karatu daga nan na yan sheka ma ruwa, ya ce yan shi ago. To dai cikin wayo ka isar da sako ko da dabara, ko kuma in ma ba haka ba ya ka rinka faɗa ashe dai annabi ya yi wasiya, ya ce bayanai Abu Ali, ya ka rinka faɗa ko ai wannan ma duk sako ne kake isarwa da a fakaice ko. Ashe dai annabi ya yi wasiya, ya ce bayanai mu ba Ali. Sai kila ya ce wannan wace irin waƙa ce, aji ne ya ga ana faɗa kuma sai ta shiga mun rai. An ce kuma sako ne duk wanda ya je rinka faɗa gaban mutane. To an lura, to kaga wannan ma ai hanyoyi ne na wayo da zaka yi. To balantana kuma aboki da wani abokin majalisa ko zama, kuma mu da muke da dama ma yanzu social media, in ba mutum soshashe ba ne wai zaka tsaya kana zage-zage a social media. Ga sako da kake kunshe da su, alherin gidan Ahlul Baiti, ballighu anni walau aya. Me zaka zauna kana wani magana ta daban, wani abu na daban, ga sako. To musamman kuma dai wannan kaka ce ta isar da sako. Ba na mantawa, Allah ya girmama matsayin Malam Ibrahim, abin da ya shafi Koɗe ko Ibrahim Koɗe, lokacin da zai shahada ya zo yake ce mini, yaushe ne aka yi wannan ɗin waƙiya, 1 ga watan Maulidi ko? Yawwa, to a irin wannan ne haka ya je sati ɗaya ya rage ma a fara waƙiya, tunda cikin abin da ya shafi dab da tattaki ne, yake ce mini na je na sauke nauyina a cikin dangin mu gaba ɗaya, na je takai, dama ana ce masa ɗan takai, to da yake familin sa na ɓangaren uwa mutanen takai ne. Yace na je na isar musu da saƙon manzon Allah. Na ce wani saƙon manzon Allah? Na ce musu, na tattara su, na ce musu kar su zo lahira su ce mun ba su sani ba. Ku ji ba? Kar su zo lahira su ce mun ba su sani ba. Na gaya musu manzon Allah ya ce Ali ne shugaba a bayansa, bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Husaini, bayan Husaini sai Ali Zainal Abidin, bayan Ali Zainal sai Muhammadu Baqir, sai Ja'far Sadiq, sai Musa Al-Kazim, sai Ali Rida, sai Muhammadu Al-Jawad, sai Ali Al-Hadi, sai Hassan Al-Askari, sai mai wannan zamani sahibul asari arwahuna lahu fida. Ya ce na fita ko ba sabulu, haka ya ce mini. An lura, ashe duk ban kwana ne yake mana. Ga wancan mai dan bandejin a goshi ya zo ya ɗauke shi, an haife shi, mun sa masa Ahmadul Qudsi, muna nufin Ahmad dan gidan Sayyid, ma'ana shahidin Qudus. Haka mai ce Ahmadul Qudsi, saboda an haife shi ranar da aka haife ni, lokaci da komai da Talata wajen 11:30 na safe, irin dai 10 ga watan Zulhijja shi ma. To za a sa masa sunana. Sai suka ce ba su yadda ba wai a gidan, wani an sa mutum magaji mutuwa yake. Ce to an ce muku suka malgwada. Sai na ce to a sa masa Ahmadul Qudsi, ma'ana Ahmad dan gidan Sayyid Zakzaki shahidin Qudus. To shine aka sa masa Ahmad. To ya zo ganin sa ya ɗauke shi, sai aka ce ya ce babarsa take cewa ka ɗauki shahidi, ya ce ina wannan ba mu ne za mu yi gaba. Shi ma har wala duk ai wannan ɗan lokacin nan duk da aka yi watan da aka haife shi a shine aka yi a shekarar da aka haife sannan aka yi waƙiya. Yake cewa mu ne za mu yi gaba, amma wannan za su daɗe. An lura?
Sannan muna tattauna da shi ƙofar Husainiya a can bakin Markas, na ce masa zan yi zai riga ya shahada, ya ce sai ya riga ni. To a nan ne ma na ƙara ganin wani abu nasa lokacin da ya muke magana da ya ce zai riga ni, na ce masa a'a zai riga ka. Ya ce ka dai ban saƙo. Yake ya ban saƙo nan je zan gaya shahida. Zan riga ga shahada. An lura? To a daidai wannan lokacin muna tsaye da shi sai aka bugo mun waya. Muna magana sai na ɗaga. Sai wani ya ce mini ka yi sujudi shukuri, sai na yi sujudi shukuri na ɗago. Na ce ya aka yi? Ya ce kaji kaji ba zan faɗa muku magana ba. Sai ya ce kaza. Sai ya faɗi wata magana ne. Kuma sai ya zama ta shafi gefe na. To ya ce sai ne ya ce kaza. Sai na miƙe. Sai na ce masa Malam Ibrahim lallai kai kana da zurfin matsayi a wajen Allah. Ya ce aka yi. Ka ji abin da aka ce mana sai yanzu ya ce bayan sallar asuba. Sai ya faɗi ya sujudi shukuri ya ce Allah ya gaskata da ka yarda? An lura? Ya ce to kaga za ka yi fama da munafukai kenan. Wannan karar bai faɗa ce za ka sha wahalar munafukai kenan. Aka ya ce mini to shikenan kwatsam kwa sai gashi. Maganar mu ta ƙarshe da shi ya ce na fita zan tafi Zaria domin Malam Turi ya yi kira. An lura? Yanzu na ce masa sai mun taho shikenan. Shine waya da ta ƙarshe da Ibrahim Shahidi. Sai bayan shahada da ya kuma da ya zo mini shi ma kuma ni ba bacci. To shikenan bari in ce bacci dai ya fi daidai da kwakwalwar mutane, bari in ce bacci. Ya zo mini yake ce mini ban taɓa taɓa shahidi bai bari ka taɓa shi, amma sai da ya bari na taɓa shi. Shahidi inda ya san shahidi to baya bari ka taɓa, amma shahidai guda biyu sun bari na taɓa su. To ɗayan ba zan faɗi ɗayan ba, amma ɗayan da wannan zan faɗa shine Malam Ibrahim. Da ya zo zan taɓa sai ɗan ja da ba sai gana da sai taɓa na ce masa, sai yake ce bai bani ma na yi magana ba, sai yake min ciyarwa ciyarwa ciyarwa, akwai sirri a cikin ciyarwa. An lura? Akwai sirri a cikin ciyarwa. Abin nan da na rinƙa wa Harisawa na raba musu, dama yana daga cikin wakilan abinci,
Yana da rabon abinci.
Raban abinci ko?
Yana ma sayo kunu.
Ya zo ya raba. To haka ya dinga gaya mun wannan ciyarwa ciyarwa ciyarwa, a riƙe ciyarwa. Sai muka rabu da shi. An lura? To kaga duk wannan wani alamomi ne ainihin daban-daban. Na ɗauko mana ne shi kaɗai, in ka ɗauko shi dai zaka ji kowa abubuwan da yake kama kan al'amuran Imamu na alaihi salamu alaihi. To wannan kenan, kaga ba ƙaramin arziki ba ne idan ana yin abu sai an yi testing ko to mu kana ce shi a to bari mu ce bari wilaya da amirul mu'minin mun yi testing ɗinta mun gani. Mun gani a shahidai wanda zai gabata, mun ga da wanda muke tare da su. Ko mutum ya rasu ya tashi, ko kuma mutum yana kabari ya yi shekaru ko da ba shahada ba, an ce mana mutum yana sai na san Imam Ali ko shahidi ne ko. To mun ga wa'annan duk batu, kaga muna da gwaji ko. To shi ma mutum ɓangaren da ya riƙe in yana da tajriba a kai ba matsala ko. Idan kuma ba tajriba kaga ya kamata a dawo inda ake da tajriba ko. To shine. To da dai a nan zan yada zango a wannan magana, zan isa mana da sako ƙwaya ɗaya daga bakin su Malam Haruna. Akwai batu da muka yi, ina jin kotun watan azumi ne ma muka yi batu akan abin da ya shafi tafsiri, ya biyo da mu wani waje aka yi magana akan zuriya da masu tsoron haihuwa da kuma allurori da ake, likitoci ma kansu suna tabbatar da cewa tana rikitawa mace abin da ya shafi al'ada da sauransu. Sai nake kawo wani al'amari da yake Allah ya sa mun zauna iyayenmu gidanmu duk makaranta muka taso, kuma dai abubuwa da daman gaske muna daga wanda babana ya mun kususiya da sanar da ni abubuwa da daman gaske. To sai ya zama tana cewa na yi magana cewa ita alluran nan ma ba dole ba ne. Akwai wani magani su kansa ai akwai ƙwaya da ake sha, ita ma ƙwaya tana rikita al'adar mata. Mace ga adadin al'adar ta ko ga ranar take kawai sai ga kwatsam al'ada ta zo a wani lokaci, tana kwana uku sai ga ta wuce ta ƙi. Wani lokacin ma sai gejin al'ada ya wuce jini bai daina zuba ba. Sai nake cewa akwai wani abu da aka sanar da mu ta hanyar iyaye da kakanni na cewa in mutum yana, in kai namiji ne kake amfani da shi, zai iya wa rayuwarka Allah ya tsara ma ita, in matarka ma ɗaya ce to za ta rinƙa shekara uku uku kafin ta samu ciki. In ma kana ce kana yin amfani da shi, ita tana yi, in kuka wasa sai kun zo kuna Allah ka taimake mu mu samu haihuwa. An lura? Saboda ana samun gab gab sosai. To muka yi magana nake cewa da yake kuma ka san al'amari ne ko amana ce, dan ma mu yanzu sai da ya koyar da mu abubuwa, amma ko abubuwa da dama gaske da in ba gidan gadon gado ba ba a faɗa.
To shine dai ta ƙarƙashin ƙasa dai haka muka ce akwai abin kuma mun fitar. To Malam Haruna, ga wani ban Allah nan da ya shigo yanzu, sun yi ƙoƙari ya ɗau ɗawainiya suka sayo abubuwan. Akwai tsada, akwai abin da dole a Maka ake samu shi, amma shi wannan ban Allah sai ya dage dai sai ka samu abin. To an ɗan haɗa ɗan madaidaici. To shine sai suka ce mu faɗa wanda yake da buƙatar irin wannan to yi Malam Haruna magana. Yanzu already su sun haɗa, kuma dama an tsara za a ba da shi albarkar Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, kuma dama abin daga gare su ya zo. Ka gani ko? Na ɗaya kenan. To kaga wannan kenan. To saboda haka nan gaba kuma duk mutumin ma da yake so zai zo makarantar Imamu Bakir ne. Yanzu wannan abun na hauzata Imamu Bakir ne. In an haɗa itin da yana da tsada, in mutum yana da buƙata ko zai tallaba al'umma annabi, ya kasa Malam Haruna ya ba su je su sayo wannan abin da suke haɗawa, a haɗa a ajiye already, maimakon mata su dinga tamaman tambele da jini da wani abubuwa da daman gaske. Wata ma a rikita mata al'ada, ka ga mace ta rasa mata wai ita yaushe ma za ta yi sallah. Ka san irin wannan abun yana faruwa ko? To kuma tabbas ne wannan abun yana yi sosai sosai fiye da yadda mutum yake tsammani. An gani ko? To saboda haka wannan saboda Imamu na Ali ne, albarkacin Imamu Ali. Saboda haka na Malam Haruna na gaya musu kuma daidai gwargwado sun yi shi. Yawwa, to wannan kenan. Sannan kuma akwai addu'a wadda ba sai ne karanta ta lokacin da aka yi zama da abin da ya shafi masjunina wanda suka fito da wanda duk suka yi zaman kurkuku na harkar nan. Kaɗan ne daga ciki ba su zo ba, illa ko larura ce ta hana mutum bai je ba. To bayan an gama su sai sun yi wata addu'a mai ban tsoro wanda al'ummar ƙasar nan da tana da hankali, musamman a zaliman mahukunta, ya kamata su tsorata da wannan addu'ar da sai ya karanta, tunda ban taɓa jin sai ya yi irin wannan addu'ar mai zafi, kuma yana gaya wa Allah ƙorafinsa akan duk abin da ya faru, kuma ya ce da Allah ya ɗau mataki. Yi wa Allah ƙorafin duk abin da ya faru, kuma ya ce da Allah ya ɗauki mataki, matakin da za a gane saboda an taɓa mu ne, Allah ka ɗauki mataki. To saboda haka jin wannan addu'ar sai na ga ya kamata ƴan uwa mu kuma mu zama lisanu Zakzaki, mu dinga karrara ta. To ya zama na je na ɗauka nake ta na kwakwafe ta so wajen uku, sai in ga kaman ta yi rik. To sai zama kwatsam ina buɗe sama da yake tada ma ina ma rubutun ne, na ma gama wata ce ina mata wasali, kawai sai na ɗauki wayata na shiga kaman wasa, na shiga wani guri kawai sai na ga wani abu ka ce daga Allah an yi inda ba dan na ga sunan wanda ya rubuto ya turo ba, to za sai in ce to wannan ma daga ya ma aka yi haka. Ina buɗe kawai sai na ga du'a sayyid Zakzaki. An lura ala man wa liman. To ban iya sauke ba a lokacin nan ma, ban san ya ma zan yi in sauke ta ba, tunda dan halbuwa ma dai kawai ta bace. Ya ce Allah dan darajar sai Zakzaki addu'ar nan a yadda in shiga wayata in ta yawo sai na gano inda take. To kuma na kuma koma ina yi sai na gani ya zan fito da ita, kuma na kasa. To can daga nan sai na gano wani hoto da ake ɗauka a sikirin. Na ɗauko abin ka sai ta in ga na zai masu hoton da sikirin, sai na saito da sai na yi hotonta a sikirin, sai na fito da ita. To akwai guraren ni da na rubuta su da wata luga, to kuma sai na ga shi wanda ya rubuto ne ya rubuto da wata luga, amma ɗaya dai ita ma da za ta ɗauki. Akwai inda sai da yake cewa Allahumma tan ba'dhum bi ba'd, sai ce Allahumma ghatan ba'dhum bi ba'd, da wani guri wa man aradahum abin nan da wanda yayi kamanceceniya da su. In wace zara'a ana wana sa zara'ahum ne. To kuma za ko addu'a a imma suna yi ne ana rubutu, to za ka riƙa ganin kamar ko cikin du'a kuma ne wani gun wata kalma sai ga an sa, sai a sa ta a cikin bracket, sai a sauka ƙasa a rubuta ce a wata ruwaya kuma kaza ake cewa. To wannan ma an sami irin wannan, za a ga kila ma mutum yana saurara a karanta sai karatun sai din kana jin mutum yana ɗan jin Arabiya, to za ka kila wani gurin kalma bata kama a fassara irin wancan ɗin ce, amma kuma a abin nan ɗin da ya shafi luga ɗin sai zama ba irin ta aka sa ba. To duk wannan ba wani problem ba ne, amma dai ni ba ni ne nace ba problem ba ne. Idan wannan takardar ta je, tunda mu ba mu da yadda za a yi mu gan mu gaban Said, amma in ta je wajen su Said suka ganta, to inda gyaran za su fita mana kuma Allah da za a yi, ko mu kuma za mu gyara. In kuma an mana sani ita a cigaba da ita haka, to za a ci. Amma dai diyan da dai suka faɗa din haka ne aka rubuta. To ita ma an zo da ita saboda Imamu na Ali, za a raba yan uwa kowa ya zama lisanu Zakzaki. Yanzu tunda tana tsawo ba za mu ce za mu karanta ba, kuma in muka karanta ta na tabbata za mu tashi daga gadir gadir ranar farin ciki ne, amma wallahi da kuka za mu tashi daga nan. To saboda haka ba za mu karanta ta ba, ka gani ko? Saboda haka ga ta za a raba ta ita ma saboda Imamu na Ali. Duk wanda ya karɓa kuma ba fa ajewa za a yi ba. In ka san in ka karɓa ajiya za ka yi, samu wani dan uwa da ka san mai ƙoƙari ne wanda ya yarda ya zama harshen malam Zakzaki.
A dinga maimaita wannan addu'ar. Ka gani ko? In ko kana in ka ga mutum, ni dai bana jin tsoron ta, kuma ban da mu ba da sai da yayi ta, domin ba ni ko ɗaya, ba ni ko ɗaya daga cikin wanda ya cutar da sai, ba ni ko ɗaya. In ka ga mutum yana cewa addu'a to yau a daina addu'a ko ku tashi ku yi addu'a mu yi kaza, yana ji a jika. An lura? Saboda haka in dai ba kana tsoron ta ba ne ko kana jin akwai ka a ciki wanda aka ce Allah ya kama, to mu zama lisanin Zakzaki, mu dinga maimaita wannan addu'a. Kuma har wala yau da yake na karanta ta audio a studio, to na sa mata, na ce a farko, na ce ayyuhal ikhwa wal akhwa, nuqaddimu lakum ad-du'a al-musamma Saifu Zakzaki. Ba sai ne zama da Saifu Zakzaki ba, ba muna da Saiful Yamani ba? Yawwa, to ni kuma wannan ne ma sai na kira ta da al-musamma Saifu Zakzaki. Ka gani? Saifu Zakzaki. Shi ma sunan in bai yi ba, in su sai suka canza suna, shi ma za ku ji mun canza suna. In kuma an mana sainin sunan ya tafi haka, to wannan addu'a mu sunan da muke kiranta Saifu Zakzaki. To saboda haka ga Saifu Zakzaki za a raba ta saboda Saiful Imamuna Ali ko saboda Saiful Lahi. An lura? Yawa, to saboda haka wannan ita ce, ita ma aka zo da ita za a raba duk saboda Imamuna Ali. Kuma muna roƙon Allah, in Allah ya kai rayuwar mu kafin baɗi, to Allah ya linka wa duk wasu masu ba da gudunmawa akan raya wannan al'amari na gidan manzon Allah da arzikinsu da lafiya da iliminmu da ƙwaƙwalwarmu, ya ƙaro mana masaniya akan abin da yanzu ba mu sani ba domin isar da wannan saƙo na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ina ga a nan ne za mu takaita, muna masu cewa Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sirrin da yake tsakanin ka da annabi, da wanda yake tsakanin annabi da Ali, da wanda yake tsakanin ka da Ali, da wanda yake tsakanin Ali da annabi. Allah maɗaukakin sarki, duk wani mai buƙatu a wajen nan, Allah maɗaukakin sarki, kar ka bari mu tashi daga nan fa sai ka yi mana sayinin, ka biya mana wannan buƙatu, buƙatunmu da na masoyanmu, tunda yanzu su sai sun ware ko yawwa, da buƙatunmu da buƙatun masoya. An lura? Su kuma maƙiya, maƙiyanmu, maƙiya sai kai masa abin da sai ya roƙa wa maƙiya. Mu ba za mu faɗi ko kai masa abin da sai ya roƙa wa maƙiya a cikin wannan Saifu Zakzaki ɗin nan. Mabiya sai da inda suke, Allah maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatu, ka kare mu daga wannan sharri na zamani da ƙuncin rayuwa da aka ƙaga aka jefa al'umma. Allah maɗaukakin sarki ka sanyaya mana. Dama a ciki yana cewa Allahumma tubbina warhamna, Allahumma tubbina warhamna, Allahumma tubbina, ma'ana ka latsafa mana, kai mana rahama. To Allah muna roƙonka dan wannan harshe na sai Zakzaki, kai mana lutsufi dan darajar wannan addu'a da su sai karanta, alfarma annabi da iyalan gidan tsarka. Mu ga manan ƙwaya ɗaya da yake tana da ƙarshe ko sai mu rufe da ƙarshen, ba za mu ɗauki abin nan ɗinta ba. An lura ko? To shine, saboda haka wannan kenan cewa abin nan yawwa, to ƙarshen nake son ɗauka in rufe mana da addu'a mu. To shikenan, tawassulin da muke ko Allah ya isa kuma da ladansa zuwa ga arwahin nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin, da kuma ƴan uwanmu da suke hannun azzalimai sojoji. Allah madaukakin sarki ka gaggauta kwato mana su dan darajar annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. Allah madaukakin sarki ka gaggauta gabatar mana da wannan alfarma annabi da iyalan gidansa na tsarkaka. Na ƙarshen shine inda sai ɗin suke cewa Allahumma talub bi dima'ina, Allahumma talub bi dima'ina, Allahumma talub bi dima'ina wa zahrina wa wutrina wa kuffa anna wa an jami'il mu'minina wal mu'minati fi mashariqil ardi wa magharibiha ba'sa kulli bagin wa tagin wa jabbarin wa mu'anidin, innaka ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu ala safwatihi min khalqihi Muhammadin wa ahli baitihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Muhammadin wa ali Muhammad. To insha Allah wannan kenan, sai in Allah ya gwada mana, Allah ya ba da lada. To insha Allah yanzu 11.